Hanyoyin da za ku yi kuɗi ba tare da kun sha wahala ba. Da yawa za ku yi mamaki ko? To ga yadda abin yake dalla-dalla. Da farko, idan kana son ka zama mai kuɗi, to ka fara sanin wane ne kai da kuma matsayinka, sannan ka gamsu a matsayin da kake. Na biyu, ka samu sana'a ta hannu ko kasuwanci, sannan ka so abin nan har cikin zuciyarka. Abu na uku kuwa shine kada ka ɗora buƙatunka su zarce abin da kake samu a kullum, sannan kada ka daidaita buƙatunka daidai da samunka. Misali, idan kana samun ₦1,000 kullum, kada ka ɗora wa kanka buƙatar ₦1,500 ko 1,000. Duk yadda za ka yi, kada ka yarda buƙatarka ta zarce ₦500 a kullum. In ta yi ƙamari, ₦700. Idan kana ajiye ₦300 a kullum, a shekara za ka samu ₦108,000. To yaya kenan idan ka samu ₦3,000 sannan ka ajiye ₦1,500 a kullum? A shekara za ka samu ₦540,000. Kaga ka fara zama ɗan ƙaramin alaji kenan. Abu na gaba, kada ka yarda da masu zuga ka kan cewar ka fi ƙarfin kaza, ya kamata ka mallaki kaza. Kawar da kanka daga masu yi maka kallon baka kai ba, kada ka damu da nuna musu cewar ka kai. Wannan ₦540,000 ɗin, idan ka shekara 5, ₦2,700,000 kenan. A shekara 10 kuwa za su kai ₦5,400,000. Idan kuwa ka ƙi, to za ka shekara 20 baka ajiye ₦1 miliyan ba. Mu ɗauki misalin sana'ar figar kaza. Kowace kaza mafi ƙaranci ana fige ta ₦150. Duk da cewar za ka iya fige guda 1,000 a kullum. Idan da za ka fige guda 500 a kullum kuwa, za ka samu ₦7,000. A wata ₦210,000. Kullum ka kashe ₦2,000, ka ajiye ₦5,000, a shekara 5 za ka tara ₦9 miliyan. Kai, anya ba figar kaza zan koma ba kuwa? Yi tunanin wata ƙaramar sana'a da ka raina a baya don ka fara a yanzu, bayan shekara 5 ka zo ka ba mu labari.
Goodbye.